Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Miftahu Zarbi, littafi na biyu, kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko da jin wannan tambaya sai jarumi Muzuri ajiyar zuciya ya ce, "Ya shugaba ta, ki sani cewa amsa wannan tambaya taki daidai yake da na baki gaba ɗayan tarihin rayuwata. Idan ko na ce zan baki wannan labari, sai mu kwana a nan ban gama ba." Rasulayya ta yi murmushi ta ce, "Ai kuwa ko ba yau ba, sai na ji wannan labari daga bakinka. Ya kai wannan jarumi, kai sani cewa a iya rayuwata ban taɓa ganin mutumin da na ji ya burge ni ba face kai. Ka sani cewa tun rabon mu da kai ta ɗazu a filin gasa na kasa samun nutsuwa da sukuni, domin zuciyata ta cika maƙil da begenka, idanuna kuwa suka cika maƙil da hawayen rashin ganinka.
Kirista.
Gaban jikina ya kama kakkarwa saboda rashin jinka a kusa. Ina mai sanar da kai cewa a halin yanzu ina ji a cikin raina cewa ba zan iya yin rayuwa ba muddin babu kai. Lallai kai ne za ka zama abokin rayuwata. Shin za ka iya gaya mini yadda kake ji a zuciyarka dangane da ni?" Yayin da Gimbiya Lisiraya ta zo nan a zancenta, sai mamaki ya ƙara turnuƙe jarumi Mojir, kuma hankalinsa ya ɗugunzuma, domin ya san cewa Lisiraya ta naɗa gammo don ɗaukar dutsen da ya fi kowane dutse girma a duniya. Haka kuma tana shirin jefa rayuwarsa ne a cikin bala'in da bai taɓa shiga ba, don sai ya gwammace mutuwa da rayuwarsa. Cikin alamun karayar zuciya Mojir ya dubi Gimbiya Lisiraya ya ce, "Ya ki wannan 'yar sarki, ki sani cewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, don haka ta fi ƙarfin taɓawar yaro. Ina bawa ina 'yar sarki, haƙiƙa ni ma na kasance a cikin irin halin da ke tsinci kanki na yawan tunani da bege, to amma fa dole ne mu haƙura da juna, in ba haka ba kuwa za mu jefa kanmu a cikin rayuwar ƙunci, wataƙila ma ta zama sanadin nadama gaba ɗaya daga cikinmu." Ko da jin wannan batu sai hawaye ya zo wa Gimbiya Lisiraya ta ce, "Ya kai Mozart, da sani cewa in dai akan ka ne ba zan taɓa yin nadama ba, ko da kuwa zan rasa rayuwata. Kai sani cewa daga yau na ɗaura ɗamarar yaƙi da duk wanda ke son raba ni da kai. Idan har kana so na da gaskiya, kai ma ka ɗora taka ɗamara. Na barka lafiya, sai na zo ganin ka a karo na. Lissalayya na gama faɗin hakan ta juya ta fita ta bar Mozart a tsaye ƙiƙam kawai sai ya bi ta da kallo cikin tsananin damuwa, zuciyarsa cike da fargaba. Sa'ad da Jalisha da Lissalayya suka koma gida, suna shiga cikin turakar Lissalayya suka tsaya cak a razane sakamakon ganin Sarki Azman Amzadu zaune a bisa gado ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya, fuskarsa a murtuke babu alamar annuri. Zalaisa da Lissalayya suka yi ƙerere. Ido ya raina fata, Sarki Amzadu ya dubi Zalaisha ya ce, "Amma dai kin bani kunya, ban taɓa zaton cewa tunani da hankalin uwa zai zo ɗaya da na ɗaya ba. Ya kamata a ce kin fita basira da hango abin da ita ba za ta iya hangowa ba. Ya za a ce a matsayina na sarki mai daraja da ɗaukaka, ‘yata ta ce tana son bawan ma baƙo kuma makaskanci mai aikin niƙa abinci. Raba ‘yata, ki tana cewa ‘ya'yan sarakai kyawawa sun zo sun bi da aurenki, amma duk kin ƙi su saboda son da nake miki ne na ƙyale ki da zaɓin zuciyarki. Kuma yanzu sai ki rasa wanda za ki zaɓa sai makaskancin bawa. Na rantse da darajar abin bauta babbar wuta sai na rantse da abin bauta babbar wuta sai na datse wannan soyayya da ke tsakaninki da bawa Mujir ta kowane hali. Ko da Sarki Amjad ya zo na azancensa sai Gimbiya Lissalayya ta fashe da kuka. Ita kuwa Zalisha sai ta matsa gabansa cikin ɓacin rai ta dube shi ta ce, "Ya kai mijina, yanzu kenan ka zaɓi kare martabar mulkin ka fiye da farin cikin ‘yarka guda ɗaya ƙasar a duniya." Cikin fushi Amjad ya miƙe tsaye ce, "Ƙwarai kuwa, daga yau ku sani cewa ina kishin daraja da darajar mulki na fiye da yadda nake kishin." Yana gama faɗin haka yana ƙofar fita daga ɗaki. Har ya saka masa ɗaya waje sai ya goyo dubi da sarai ya ce, "Zan sa kyawawan matakan tsaro a kanki dan kada ki je inda Mazir yake. Idan ko kika matsa har kuka sadu sai na kashe shi." Amjad ya juya ya fice daga cikin ɗakin. Tana fita Lissalayya ta ruga ga Zalisha ta rungume ta tana kuka. Ita kuma ta shiga rarrashinta. A wannan rana dai yadda Lissalayya ta ga rana haka ta ga dare. Domin kwana ta tana kuka. Sai da ya zama na kullum ba ta da aikin yi face zama da tunanin jarumin Mozart. Abinci kuwa sai Zalisha ta yi matuƙar takura mata sannan take cin ƙanƙani. Wadda ta samu kwana 7 a cikin wannan hali sai ta rame ta fita hayyacinta. Al'amarin da ya ɗugunzuma hankalin Zalisha kenan ta kirawo Sarki Amjad don ya ga halin da Lissalayya ta shiga. Yayin da Sarki Amjad ya ga yadda Lissalayya ta zama ya ga Lissalayya ta rame kuma a firgice sai ya ƙyalƙyale da dariya, sannan ya dubi Lissalayya ya ce, "Ya ke ‘yata, ki sani cewa ko za ki zama ƙwarangwal ba zan amince ki yi soyayya da bawa Majir ba bare har ku yi aure." Sa'ad da Lissalayya ta ji wannan batu sai ta yi murmushi ta ce, "Ya kai abba na, bai sani cewa ba na fatan ka tausaya mini bisa duk irin halin da zan shiga, amma Ina da burin ka sanya ni a cikin kabarina da hannunka idan ciwon son Mozir ya zama ajalina. Ko da jin wannan batu sai Sarki Amzad ya shiru ya kasa cewa komai. Cikin sanyin jiki ya nufi ƙofar fita daga ɗakin. Elisha ta ruga da gudu ta sha gabansa tana mai fashewa da kuka ta ce, "Ya kai mijina, kai sani cewa ya kai mijina, ka yi tunani mai kyau bisa wannan al'amari. Ya kamata ka hanzarta ceto rayuwar wannan ‘'ya tamu guda ɗaya kacal a duniya tun gabanin lokacin nadama bai so ba." Maimakon Sarki Amzad ya ce wani abu, sai hankali Zalisha ta faɗi ƙasa. Nan ya sa ƙafa ya shallake ta ya tafi abinsa. Zalisha da Lisaliya ya sa ƙara fashewa da kuka a tare lokaci ɗaya. Daga wannan rana al'amura su ƙara dagulewa har ta kai cewa Lisaliya ta kwanta cuta, ta kai ta magani amma a banza. Shi kuwa Sarki Amzad wani al'amari na matuƙar na karɓar zuciyarsa, amma ya rasa hanyar da zai biya magance matsalar, domin ko zai mutu ba zai iya bari Lisaliya ta auri bawa Mozir ba. Al'amarin jarumi Mozir kuwa shi ma duk ya rame ya ƙara baƙi kuma ya tara gashi a fuskarsa saboda baƙin cikin rashin ganin Lisaliya da kuma yawan tunaninta. A koda yaushe a cikin tunaninta yake dare da rana. Ko da kuwa yana kan aiki ne. Sau tari sai a yi ta yi masa magana amma baya jin mai magana face an taɓa jikinsa saboda tsananin tunani. Duk wanda ya dubi jarumi Mozir a wannan lokaci dole ne ya ji tausayinsa. Babu abin da yake ƙara ɗaga musu hankali face jin labarin irin halin da Gimbiya Lisayya da ke ciki na rashin lafiya, duk saboda shi. Ba wani ne ke kawo masa wannan labari ba face Zalisha da kanta. Bisa wannan dalili ne Mozir ya fara tunanin hanyar da zai bi ya gudu daga cikin wannan gida inda aka tsare shi, amma sai ya ga cewa babu dama domin akwai cikakken tsaro. Babu yadda za a iya wuce ta ƙofofin nan guda 12 wanda ke ɗauke da zaratan dakaru 12 biyu, dukkaninsu na riƙe da muggan makamai. Haka dai Mozir ya ci gaba da zama a cikin ƙunci har ya rage saura kwana 10 ranar gasar kokawa ta kewayo. Ko da sarki ya fuskanci kusantowar ranar, sai ya kira Azbandu ya ce da shi, "Ya kai sarkin gida, kai sani cewa ba zan hana wannan taro ba na gasar kokawa, kuma ba zan hana ka zuwa da bawa Mozir ba, domin idan ne hakan duniya za ta zage ni bisa abin da aka saba yi na al'ada a ƙasata. Na yadda ka fito da Mozir ranar wannan gasa, amma sai na zuba masa dakaru 40,000 masu tsaronsa don kada ya gudu, kuma a ɗaure za a zo da shi cikin sarƙoƙi a hannayensa da ƙafafuwansa da kuma wuyansa. Ba za a kunce shi ba face zai kafsa da abokin gwaminsa. Yana gama kafsa sai a ɗaure shi. Ba za a gushe ana yin hakan ba har sai an kammala wannan gasa. Ka sani cewa wannan karan Gimbiya ba ta da lafiya, tana kwance, da haka ni ne zan wakilce ta wajen bayar da kyauta ga wanda ya ci gasar." Ko da Sarki a zaman da ya zo na sai a zaman da ya sunkuyi da kansa ƙas ya ce, "Ya shugabana, kai sani cewa duk yadda kake son a tsara wannan al'amari haka za a yi." Sarki Amzad ya bushe da dariya har da doka ƙofa har da doka ƙafa. Sannan ya kira sarkin yaƙin Sadauki a Furga ya ce da shi, "Na umarce ka da ka shirya dakaru 40,000 waɗanda za su yi wa masu rakiya daga cikin gidan niƙan abinci zuwa filin gasa don kada a samu ƙofar guduwa." A kurgiyar suna ya ce, "An gama, ya mai duniya." Nan take Sarki Amzad ya miƙe ya shiga gida, fada ta watse, kowa ya kama gabansa. Da ranar gasa ta zo sai filin fada ya cika makil da jama'a, ko ina ka duba kawunan mutane ne birjik ba adadi. Wannan karan dai jaruman kokawa ba su da yawa, ba su fi su 20 ba, kuma akwai jarumi Zarta a cikinsu. Ga wanda bai san Zarta ba, in ya gan shi a wannan lokaci ba zai gane shi ba saboda ya ƙara girma fiye da wancan karan da aka yi gasa har jarumi Wazir ya cinye shi. Akwai alamun cewa wannan karan Zarta ya dawo da cikakken shiri don ya karɓi kambun gasar daga hannun Mozir. Har Sarki Amzad ya fito daga cikin gida ya zauna akan karaga don kallon wannan gasa, ba a kawo jarumi Mozir ba. Wannan ta sa jikin mutane ya sanyi, ya zama ba a wata hayaniya a filin gasar da kambama jarumai, domin kowa so yake kawai ya ga hallar jarumi Mozir, musamman masu goyon bayan jarumi Zarto, saboda sun ci burin cewa wannan karan suke da nasara. Har an kira jaruman farko sun hau tudun faɗan za su fara kafsa, sai aka hango dakaru 40,000 sun sako jarumi Mozir a tsakiya yana tafe yana jan sarka wacce ta ɗaure hannayensa da ƙafafunsa kuma ta zarge wuyansa, duk da cewa fuskar Mozir ta cika da gashi kuma ya rame, sai da masoyansa suka shaida shi. Nan da nan filin ya kaure da cewa aka rinka ambaton sunansa ana cewa, "Mozir, Mozir, Mozir." Sautin wannan kiran suna ne ya bi iska ya riski dodon kunnen Gimbiya da Sulayya wacce ke kwance akan gado magashiyan tana jinya a cikin gidan sarauta. Ramanta da miƙewa zaune kwana 27 kenan. Wadda ta ji ana ambaton wannan suna na masoyinta sai ta miƙe zumur ta fara waige domin a tsammaninta yana kusa ne. Sulayya ta duba gabas da yamma, kudu da arewa, bata ga kowa ba a cikin ɗakin da take wannan jinya, face wata baiwa guda ɗaya wadda ke kula da ita. Ita ma kuma ta shingida a jikin bango, bacci ya kwashe ta, wataƙila saboda gajiya aiki. Gaba ɗaya gidan sarauta ya yi shiru kamar babu mutane. Sautin nan na kiran sunan Muzir ya ci gaba da yawo a kunnen Sulayya.
Nan take ta tuno cewar ai yau ne ranar zagayowar gasar jarumai. Kawai sai Lusulayya ta ruga da gudu ta nufi hanyar fita daga cikin gidan sarauta. A nan lokaci wata doguwar farar riga ce kawai a jikinta, mai shara-shara, wadda ke nuna duk ilahirin surar jikinta. Babu takalmi a ƙafarta, kuma babu wani ado tare da ita. Tana gudu gashin kanta na tarwatsewa a cikin iska. Haka dai ta yi ta gudun tana wasu tsirarun bayi da dakaran gidan masu hidima, kuma duk suka kasa ganewa cewa Gimbiya Lusulayya ce a cikin wannan hali, saboda an san cewa ita kwance take cikin matsananciyar rashin lafiya. A can filin gasa kuwa, ko da sarki ya ga an zo da jarumi Muzir, sai ya ce a janye kafsa wannan jarumai na farko da suka hau kan tudu don buɗe taron fara. Don fara taron, a fara da karon jarumi Zar da jarumi Mojir. Ko da jin haka, sai jama'a suka sake ruɗewa da ihu da shewa, domin dama kowa ya ɗago saboda ya ga yadda za a yi wannan mugun karo. Ba tare da ɓata lokaci ba aka kwance jarumi Mozir daga cikin sarƙa, aka rako shi har bakin wannan gini mai tudu na gasa. Mozir ya taka matattakala ya hau kan tudu. Sabon jarumi Zarto ya hau, sai fuskanci juna aka fara kallon kallo. Nan dai jama'a suka ƙara kaurewa da shewa. Ko shakka babu ya kare da wannan karo da za a yi da jarumi Zarto, domin ya san cewa akwai yunwa a jikinsa da kuma ƙarancin lafiya. Sai ta duk da haka masoyansa na ɗan ƙara masa ƙwarin gwiwa saboda ganin yadda yake suke masa jinjina. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka buga fara gasar game. Yin hakan ke da wuya Zarto ya juya ya dubi Sarki Amzat, ya yi sujjada gare shi yana mai gaisuwa kwasar gaisuwa. Sarki Amzat ya dukar da kansa ƙasa kaɗan alamar ya karɓi gaisuwa. Sannan ya nuna masa inkiyar ya kashe jarumin wajen Maris Allah ya ta hanyar nuna kaifin hannu a wuya. Zarto ya zunzuna kai gami da murmushi alamar cewa ya fahimci buƙatar sarki. Cikin zafin nama ya ruga ga Mozir. Kafin Mozir ya wani yunƙuri tun Zarto ya matse shi da hannu biyu a gadon bayansa. Mozir ya fara ihu saboda tsananin zafi da jiri, tamkar ƙasusuwan bayansa za su kakkare. Nan fa Mozir ya ci gaba da ƙoƙarin ya cire hannayen Zarto daga riƙon da ya yi masa, amma ya kasa. Mozir ya yi wa Zarto karo da ka a fuska har sau huɗu, amma a banza, bai ji komai bare ya sake shi. Nan fa Mozir ya ci gaba da rusa ihu saboda azabar da yake ji a bayansa. Shi kuwa Zarto sai ya ƙara ta karkarewa iya ƙarfinsa kuma yana bushewa da dariya. Sai da kusan rabin sa'a ta shuɗe haka Mozir bai fasa ihu ba. Shi kuma Zarto ya ƙi ya shi. A wannan rana dai Mozir ya ci baƙar wahala tamkar zai mutu. Da ƙyar ya samu ya ware 'yan yatsun hannunsa ya luma su cikin ƙwayar idon Zarto. Zarto ya ihu ya saki Mozir saboda raɗaɗin yaji a cikin idanunsa. Saboda idan Mozir ya tafi taka-taka zai faɗi, amma sai ya daure ya tsaya da ƙafafunsa. Ko da ganin haka sai masoyansa suka kaure da shi aka kawo ihu da yi masa tafi. Lokacin ne Zarto ya dawo cikin hayyacinsa, idanunsa suka buɗe. Cikin tsananin fusata da shammata ya sake rugowa ya shaƙo wuyan Mozir, shaƙa ba ta wasa ba. Nan take idanun Mozir suka zazzaro kamar za su faɗo ƙasa, ya fara wuzulul da ƙafafunsa. Tun yana motsa su da ƙarfi ya fara ɗaga su da ƙyar, wata irin kumfar wuya da majinar wahala suka fara malala. Kan take gaba ɗayan jikin masoyan jarumi Wazir ya yi sanyi, wasu ma suka fara kuka don ganin suke tabbas mutuwa zai yi. Sarki Amzadu kuwa banda ƙaƙata dariya babu abin da yake yi. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya Lusulayya ta iso filin gasar cikin matsanancin gudu. Wadda ta yi arba da jarumi Mozir a hannun Zarto, ta ga halin da ya shiga sai ta kwarara ihu tana mai kiran sunan Mozir. Cikin shiɗewa Mozir ya jiyo wannan kira san kuma ya shaida muryar Shira. Ba zato ba tsammani aka ji Mozir ya kwarara uban ihu kuma yana mai kiran sunan Lusulayya. Nan take ya ɓamɓare hannayen Zarto daga wuyansa da ƙarfin tsiya, sannan ya ɗaga shi sama ya dinga walwala shi kamar yana wasa da majajjawa. Lokaci guda kuma ya damfara shi da ƙasa. Bisa tsautsayi sai Zarto ya cike da ka. Take wuyansa ya karye ya mutu ko shura bai yi ba. Faruwa hakan ke da wuya Gimbiya Lusulayya ta ruga da gudu ta hau kan matattakalar ta isa kan tudun da Mozir ke tsaye. Da zuwa ta faɗa kan ƙirjinsa suka rungume juna cikin tsananin farin ciki. Sarki Amzad ya miƙe zumbura a fusace yana mai bawa dakaru umarnin su hallaka jarumi Mozir. Kafin dakarun su yi wani yunƙuri sai aka hango ƙura ta turnike gabas. Nan fa kallo ya koma gabas ɗin, kowa ya tsaya can. Kawai sai aka ga ashe wasu dubbannan mayaƙa ne a sukwane bisa dawakai suka kawo farmakin sumame. Nan fa gari ya ruɗe, waje ya hargitse, aka yi ta guje-guje da iface-iface. Shi kansa Sarki Amzad da rarrafe ya samu ya ruga ya kama doki ya hau. Sannan ya sukwane dokin a guje zuwa cikin gidan sarautar. Bai ma kula da batun 'yarsa ba Gimbiya Lusulayya. Sai kuwa dakarun nan guda 40,000 waɗanda aka sa su tsaron jarumi Mozir sai suka ruga suka tare waɗannan baƙin mayaƙan sumame, aka fara kafsa yaƙi.
Ko da jarumi Wazir ya ga yadda waje ya hargitse, sai ya ɗauki Gimbiya a hannunsa ya ruga da ita zuwa inda wani farin doki ke ɗaure. Ko da ya iske dokin, sai ya ɗora Gimbiya a kai, sannan shi ma ya tsalle ya haye kan dokin, ya binciki igiyar ya bincike shi, sannan shi ma igiyar da aka ɗaure shi ya binciki igiyar da aka ɗaure shi, sannan shi ma ya tsalle ya haye kan dokin, ya binciki igiyar da ta ɗaure ƙafar dokin da ƙarfin tsiya, har tikin da aka ɗaure igiyar ya tumɓuko daga cikinsa. Wazir ya zunguri dokin da ƙafafunsa ya sukwane shi a guje. Maimakon su bi hanya cikin gari, sai suka kewaya ta bayan dakarun da ke gwabza yaƙi da mayaƙan su suka nausa cikin daji, suka yi ta gudu ba ƙaƙƙautawa. Al'amarin Sarki Amjad kuwa, lokacin da suka isa fada shi da fadawansa cikin gudu, sai suka tsaya aka fara shirye-shiryen yaƙi, don akwai waɗancan dakaru 40,000 na ɗaukin gaggawa, domin kuwa don akwai waɗancan dakaru 40,000 ɗin ɗaukin gaggawa, domin kuwa mayaƙan musulmamin na da matuƙar yawa fiye da kima. Nan da nan aka shirya dakaru masu yawa, aka yi hawa, har da shi kansa Sarki Amjad, inda ya bayar da umarnin cewa lallai a nemo jarumi Mazur da Gimbiya Lislayya a duk inda suke, kuma a ƙarar da waɗannan abokan gaba da suka kawo farmakin sumami. Nan take sarkin yaƙi ya jagoranci dubunnan ɗaruruwan mayaƙan garin, sai su kwane dawakai cikin matsanancin gudu suka nufi ƙofar filin fada inda ake yaƙi. Idan mutum ya ga waɗannan zuga a wannan lokaci, sai ya yi zaton mayaƙan duniya ne kaf suka fito. Ƙarar kofatan dawakai ma kaɗai ta isa ta sa mutum bare kuma ihun mayaƙan da kuma ƙarajinsu, wanda ya shiga garin gaba ɗaya ya firgita ƙananan yara da mata suka kama koke-koke. Tsofaffi kuwa suka tsure da gudawa. Lokacin da mayaƙan kawo ɗauki suka iso filin yaƙi, sai suka iske an yi wa ‘'yan uwansu lugude, an karkashe su saura ƙalilan. Nan fa aka sake kaurewa da sabon yaƙi. Karafkiyar ƙarafa ta yawaita, jini ya ringa fallatsa yana malala a ƙasa. Nan fa kasuwar ɗaukar rayuka ta kama ci. Masu ƙarfi da jarumta suka rinka ciniki ba sassauta. Jarumi Wasu da Gimbiya Lislayya kuwa sai da suka kwana suka yini suna tafiya akan dokin nan tana kwance akan ƙirjinsa. Ba su tsaya ba saboda gudun kada a biyo bayan su a can musu. Sai da suka iso wani ƙaramin gari da ke cikin nahiyar ƙasar, sannan suka tsaya a gaban wata rijiya suka sauka. A nan ne suka sha ruwa, suka zauna suna kallon juna. Ko da zuwa ga yadda kowannensu ya rame sakamakon ƙuncin rashin ganin juna, sai suka fashe da kuka. Gimbiya Lislayya ta rungume Mansur ta ce, "Ya kai masoyina, haƙiƙa na san mun shiga cikin mugun ƙunci da azabar cutar bebe. Amma yanzu ina jin farin ciki tamkar ban taɓa shiga damuwa ba saboda kasancewa tare da kai yanzu. Lallai ko ba zan sake yadda wani abu ya raba min face mutuwa." Jarumi Mansur ya janye jikinsa daga cikin nata, suka fuskanci juna, sannan su ya ke abar bege na dare da rana. Yi sani cewa zuciyata da raina sun kori komai daga cikinsu. Ba za su bar abin da ya kai ƙwayar zarra ba face ke. Ina tabbatar miki da cewa ji da gani na, tafiya da kwanciya ta, begenki ne. Begenki nake musu jagora dare da rana. Na yi miki alƙawari daga yau ko ruwa ko iska ko wuta ko guguwa ko mai yawan bala'i da masifa, ba zan yadda mu rabu ba face babu ruwan numfashi a cikin gaggar jikina. Ko da jin wannan batu, sai farin ciki da daɗi suka lulluɓe Gimbiya Lislayya, ta sake rungume Mansur. Ko da sarki Majalis ya zo nan a labarinsa, sai ya shiru, ya dubi su Ziyar ya ce, "To, lokaci ya yi halin, sannan zan dakata sai gobe kuma idan muna raye ku dawo na ci gaba da wannan labari." Ina gama faɗin hakan ya miƙe ya shiga gida. Fada ta watse, kowa ya kama gabansa, aka bar su Ziyar a zaune cikin matuƙar damuwar rashin jin ƙarshen wannan labari. Al'amarin su aljani Markawu Sabus kuwa, bayan sun samu nasarar ɗebo narkakken dutse daga cikin dutsen da ya fi kowanne dutse girma, sai aljani Dirmuzali ya ci gaba da tafiya da su a cikin sararin samaniya. Sai da suka yi tafiya sa'a 7 cif, sannan suka sauko ƙasa, suka dira akan wani ƙaramin tsibiri. Saukar suke da wuya, aljani Dirmuzali ya gyara murya ya ce, "Ya ku abokan tafiya, ina kira a gare ku da kowa ya shirya, domin yanzu ne za mu yi tafiya mai haɗarin gaske fiye da wadda kuka gani a baya. Mu sani cewa yanzu ne za mu shiga cikin ƙarƙashin ƙasa don mu isa duniya ƙarshe mu ɗebo dutsen wuta. Ina sanar da ku cewa ita dai wannan duniya ta ƙarshe ita ce ta bakwai, kuma kafin mu riske ta sai mun ratsa ta cikin duniyoyi shida. A cikin kowace duniya akwai irin halittun da ke cikinta, kuma duk sun kasance masu ƙarfin mulki da ƙarfin sihiri. Bai zama lallai ba mu wuce ta cikin waɗannan duniyoyi shida lafiya. Babu mamaki wasu mu masu hallaka ko kuma mu duka mu halaka saboda bala'in da ke tattare da waɗannan halittu na duniyoyin ƙasai. Ina mai shawartar mu da mu jajirce Mu sa a ranmu cewa muna tare da nasara, in kuwa zuciyoyinmu suka karaya, ba za mu taɓa samun dacewa ba. Ko da aljani Durmuzali ya zo nan a zancensa, sai Markawu Sabus, Boka Shan Darfus, Boka Salbayin da yarinyar nan ta birnin duwatsu, wato Salusa, suka yi tsuru-tsuru da idanu, tsoro ya baibaye su, kuma hankalinsu ya ɗugunzuma. Don ba san irin bala'in da za su riska ba a cikin duniyoyin ƙasa. Ba tare da ɓata lokaci ba Durmuzali ya nutse cikin ƙarƙashin ƙasa ɗauke da su Markawu Sabus. Ya yi ta tafiya sai da suka yi tafiyar kwana 3, sannan suka iso duniya ta ɗaya wadda ake kira Madinatul Aslit. Ko da bayyana su cikin wannan duniya, sai duk suka zama ƙauyawa, suka kama kalle-kalle suna masu mamaki irin gine-ginen birnin da suka tsinci kansu a ciki da kuma irin halittun da ke rayuwa a cikinsa. Shi dai wannan birni na Madinatul Aslit an gina gidaje a cikinsa da zallan darma. Ko ina ka duba a garin babu ƙasa, sai dai ka taka shimfiɗaɗɗiyar darma mai kama da tabarma domin za a iya naɗe ta. Babu wani wuri wanda za a iya yin shuka bare tsiro ya fito. Su kuwa halittun sun kasance 'yan wadanni dugul-dugul, babu wanda tsawonsa ya wuce kamu ɗaya, kuma sun kasance 'yan ƙanana sirara shafal-shafal, ba su da nauyi. Babu abin mamaki face yadda suke iya ɗaukan gunguma-gunguman ƙarafa, wani ƙarfen ma ko Markawu Sabus bai isa ya iya raba shi da ƙasa ba, bare su bokajin shan 'yan ƙananan alhaki.
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa.